Eh to, kusan dai ba a garin. Alhaji ya ƙara faɗuwa.
Iya?
Ai hotunanka da Alhaji ya gani, ruwan jikin shi, jijiye shi, gaba ɗaya da numfashin suka tsaya cak sai ga.
Ai hajiya, idan Allah ya jarraba mutum da matar bala'i, ai baki da wani kuka da zaki, ba zai amfane shi ba, ba zai amfane ki ba, bare mu.
To amma ya sani ko zagin shi ma kika ya ji haushi ya yanke jiki ya faɗi.
Wallahi tallahi baba, ba abin da na.
Yanzu dan Allah taska, idan Alhaji ya mutu ina za mu sa kanmu?
Koran mu za su ke kina tunanin waɗannan mugayen ƴaƴan nasu in ma mutuwa yi za su yi mana wani abu?
Allah ya sa kai ya mutu.
Kana ganin zai rayu?
Kana da gadonsa ne?
A bai kama magana gado.
To me ya kama magana zai rayu?
Magana ya yi ɗan kumbo. Indiya batun da ita ba shiru kake ji. Su je su haɗu fa maji tsit.
Wai kina nufin su ci amana ki?
Yi mana.
Na rantse da Allah in dai kina tare da ni, duk wanda ya ci amana ki a ciki idan ba sai na ruguje shi ba, Allah ya tsine ni.
Talata shi ka fita daga gurin nan.
Wallahi baka isa ba wallahi. Shi da gidan sarkin shi.
To baki sani ba, an riga an zuba kyamar a gidan nan, har irin mai dan mabalin na aka saka. Duk wannan abin da kuke wallahi akan gidan Alhaji kuke.
Ta sake dawowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma me kace mata?
Me zan ce mata da ya wuce abin da kace na gaya mata jiya?
Ko me zaka gaya mata fa? Ni fa ba fa zan saurare ta ba fa.
Baiwar Allah nan a ɗan taƙin nan zuwan ta ya fi sawu 5 ta zo gidan nan.
To idan za ta zo sau 80 ba zan yadda mu haɗu da ita ba.
Junediya mana, tun da aka tafi da shi ba har yanzu bata dawo ba fa.
Tana can zaman jira.
Zaman jira.
Jiran gado mana. To wannan yaro muddin baba ya mutu a gidan nan, in an tashi rabon gado to nasa shine bibbi namu.
Ƙarya kike Azima.
To ina son in sanar muku da duk abin da kuka mu na yafe muku, ka zama shaida.
Insha Allah yau a Miloniya su za mu kwana.
Da ma kin daina murna, baba bai da garanti.
Babban dalilin da ya sa na tara ku shine zan bar ƙasar nan.